In ba rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko rigar Abubakar da Umar da Usman da Allah ya kara musu yarda, ba a shafa ta. Ka dai gan aka ɗauke Annabi alaihi salatu wasallam a cikin al'ummarsa ba kamar sahabban nan huɗu. To ba wanda zai kawo mana riga Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, Allah ya kara musu yarda, ya ce mu shafa. To in ba mu shafa riga Abubakar ba, ba mu shafa takalmin Abubakar ba, ba mu shafa rawanin Abubakar ba, ba mu shafa takalmin Umar ba, ba mu shafa safar Ali ba, duk waɗannan manyan sabon masu daraja, masu kima, masu girma, masu matsayi a musulunci, Allah ya yarda da su, duk sun karɓi certificate ɗin aljanna kafin su rasu. Amma babu wani Ahlus sunna a duniya da ya ce a ɗauki rigarsa a shafa. Iya rigar manzo Allah aka ce, banda taka, banda tawa, banda ta malamina, banda ta malaminka, banda ta kowane shehi a duniya, ba a shafa rigarsa. Rigar Annabi kaɗai ce ake wanke ta a sha ruwan. Ko yanzu aka ga ruwan riga Annabi a kama mana, za mu sha. In an tabbatar wannan rigar manzo Allah ce, a sa ta a cikin daro a wanke, za mu sha, mu wanka da ruwa, mu shafe jikinmu. Amma in rigar wani ce, in an wanke a zubar. Wannan shine ka'ida. Ma manzo Allah matsayinsa daban, girmansa daban, darajarsa daban, komai nasa daban. Yawwa, ana yawun bakinsa yana da daraja, guminsa yana da daraja. Wata sabiya ta shafi guminsa ta sa a kwalba. Aka tambaye ta me dalili, ta ce an kawo mana turare mara kamshi, in muka ɗiga gumin manzon Allah a ciki muka sa a rigar mu, har rigar ta mutu, wannan turaren ba zai daina kamshi ba. To yanzu dan an faɗi wannan akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka je kai kuma ka maida rigar malamin ka irin wannan? To shine. Da haka athar shine rigar mutum, takalminsa, hularsa, jikinsa, inda ya zauna, motarsa, rawaninsa, hularsa, gidansa, majalisinsa, abin da ya taba, abin da ya shafa. To duk waɗannan abubuwan, in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi kaɗai yake da wannan matsayin a musulunci, shi kaɗai aka iyakance shi da wannan. Ba a faɗaɗa abin zuwa ga sahabbansa ko tabi'ai ko malamai ko shahinai ko waliyai ba da sauransu. An tsaye da abin akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan kada ya yawa. In aka buɗe shi ya yawa, to da na gaskiya da na ƙarya ma duk sai su zama ana shafar su. Haka je ka shafo wa kanka wata musifar.